Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ko da gari ya waye, da ƙyar Ayan ya iya fara farkawa, ya lallaɓa ya yi alwala ya fara sallah. Ya idar, azkar ɗin ma kaɗan ya yi, ya koma ya kwanta kawai tare da ƙara kallona yana murmushi. Nan take ya ƙara maƙale ni a jikinsa sai baccinsa. Jin laushin jikinsa ya sa na miƙe tare da ƙara shigewa jikinsa har da kukan shagwaɓa. Shi kuma yana wani jijjiga ni kamar jaririya. Haka har barci ya sace shi again. Bacci muke ba ji ba gani. Minat ta ce, Ma'isha, abun nan na Mufida na lafiya ne kuwa? Ke ma kya faɗa. Ga shi har mun gyara ko'ina, 'yan aiki har sun gama nasu su ma sun yi gaba. Amir da alama yunwa yake ji, muna ta jira mu ji me za mu dafa. Kin san ta, sai ta ce mijinta baya ci. Sai an sake wani kalar. Minat tana dariya ta ce, mu je mu yi iya namu kawai. Suna kicin sai ga Amir ya fito a birkice. Daga gym yake, ya motsa jiki sosai kamar zai faɗi saboda yunwa. Ga shi bai iya shan fresh milk ba. Amai take sa shi idan ya sha da safe. Gefen Minat ya tsaya tare da cewa, ya aka yi ne ta Sito? Harara Minat ta aika masa, Ma'isha ba ta ma san me suke ba. Tana can tana fama da tunanin handsome Yarima da yake kashe ta da kalamai masu daɗi, ita kaɗai take murmushinta. Minat ta ce, Amir, da ka san kyau irin na Tsito da ba ka yi magana ba. Amir ya taɓe baki tare da cewa, ai dai na san kaf ƙauyensu Tsito ba su da kamata yarinya, bare ki min gori. Handsome kamata, ke ma don kin san ni ne kina ganina a banza. Ki je ki ga yadda 'yan mata suke rububina na kula su. Da a ce ba ki sani ba da tuni kin mato a kaina. Allah ya kiyaye. Ai ni shekarunka sun min kaɗan yaro da kai. Wuƙar da nake fere dankali ya karɓa ya fara taya mu. Ya ce, ku matsa, so kuke yunwa ta kashe mu a gidan nan. Mufi ce ta ƙi fitowa ko lafiya? Cewar Ma'isha. Uwar sa ido, ina ruwanki dan ba ta fito ba. Mace da mijinta, ya kamata a aurar da ku kuma ku daina sa wa mutane ido. Ma'isha ta ce, mu ina ruwanmu, dan ta nisa shekara a bedroom, in dai lafiya shi kenan. Wurin 11 AM da ƙyar Ayan ya tashe ni na yi wanka tare da brush. Na sake gasa jikina na ɗaura alwala tare da tayar da sallah. Lokacin Ayan ya shirya cikin wani yadi mai laushi dark ash colour, ina kallon sa yadda ya yi kyau, ya zarta kwatance. Na yi addu'o'i na miƙe a hankali kamar 'yar kaciya, na lallaɓa na shafa lotion da turarurruka tare da sa gown mai kyau. Simple English wear, doguwa ce har ƙasa. Sama ta ɗan ɗame, ƙasa ta buɗe, pink colour, na yi kyau sosai. Powder kawai na shafa tare da lip gloss red, sama-sama na yafa ɗan siririn gyalena a kaina. Uban gashina ne a cuci da shi. Ayan sai bi na yake da kallo, so yake sai ya ƙara yi, amma na ƙi yarda. Ko fuska ban ba shi ba. Na ɗan ɗingisa har gabansa na zauna gefensa a saman bed na kwantar da kaina a cinyarsa ina kallonsa. Na ce, ina kwana? Ya rufe min baki da sauri tare da cewa, ni ya dace na duba lafiyarki my dear, ya jikin? Na ce, da sauƙi, yunwa nake ji, ka san ba na jure yunwa ni. Ki kwanta bari na kawo miki abincin da kaina. Na san su Minat sun yi ma yanzu. Yatsunsa nake wasa da su na ce, so kake su gane? Sai yanzu ka angwance, ga shi sai murna kake yi, kana fita za su gane tunda ka kasa ɓoyewa. Jiya ka kwashi daɗi. Dariya Ayan ya yi, ashe dai matar tawa ba ta da kunya da yawa. Fuskata na ɓoye a ƙirjinsa, tashi mu je, amma tafiyarki ta canza, ya za a yi? Kawai ka riƙe ni sosai, irin soyayya ce haka za a yi. Hannunsa ya zagayo ta ƙuguna ya manne ni a jikinsa tare da riƙe ni sosai. Muka fara tafiya a hankali na ce, wash Allah, ina famuwa. Wajen da zafi, kawai ka ɗauke ni, ba zan iya bin step ba. Ba musu ya ɗauke ni kamar jaririya tare da cewa, kin tabbata ba za ki ji kunyarsu ba? Na ce, waye baƙona a ciki? Amir ne kuma shi baya shiga sabgar wani, ba zai ma kalle mu ba. Suna dining suna break suka hango mu muna saukowa. Minat ta raɗa wa Ma'isha, sabon salo yau suka canza. Ma'isha ma a kunnenta ta ce, Mufida yanzu ko kunya ba ta da ita. Amir ya ce, ni ma ɗan raɗa min na ji. Dariya suka yi, Ma'isha ta ce, ba da ni ba. Minat ta ce, dole kai sai ka ji. Dole kai sai ka ji.
A hankali ta karkaɗa gefen Amir ta ce, "Sabon salon su Ayan muke kallo a sama, ko kunya babu kalle su." Amir yana dariya ya ɗan saci kallo ya ce, "Hmm, wannan harka ta yi, ni ma Allah ya kawo ranata, har sun tayar min da tsohon tsumina." Suna ganin mun ƙaraso suka daina ƙusƙus ɗinsu. Na tsargu, na san halin Minat. Ayan suka fara gaisawa sai ni, sun saba kullum faran-faran ina jan su da wasa. Amma yau suka ga shiru, sai dai na kwanta jikin Ayan laƙwab. Ayan ya ce, "Ina abincin fa? Na ga tebul sai kaɗan." Minat ta ce, "Ba mu dafa da ku ba. Saboda sista ta ce ba ka cin kaza. Saboda sista ta ce ba ka cin kaza da kaza. Shi ya sa muka yi iya namu, in ta fito sai mu taya ta ta yi muku naku." Ayan ya janye na gaban Minat ya miƙa wa Mufi. Ya janye na gaban Ma'isha da Amir ya miƙa wa Mufi. Amma na Amir shi ya cinye da kansa. Matarsa ba za ta ci ragowar wani ba. Minat baki buɗe take kallon su. Hankali kwance suke cin chips and eggs ɗinsu har da tea ɗin. Ayan ya ce, "Ku je ku dafa wani, ko in kun gama kwa ci." Mufi ko magana ba na yi, cin abinci na nake yi. Duk Ayan ya wani ruɗe, ya rasa inda zai sa kansa, ya rasa ina zai sa ni. Ko me zai min bakinsa ya washe yau. Shi kaɗai yake ta hira a dining. Amir mamaki ne ya kama shi, don shi ma bai san Ayan haka yake ba da surutu. Ga shi ya ƙwace musu abinci, sun cinye musu. Minat ya kalla da suke ta kallo. Minat ya kalla da suke ta kallo na ya ce, "Ku je ku dafa ma kanku wani abin. Darling, me za ki ci? Ko kin ƙoshi?" Yanda yake min magana ma a hankali, kamar jaririya. Sai da na ji kunya. Ido na ɗaya na kashe masa sannan na ce, "Farfesun kifi nake so da dambun naman kaza." Ayan ya ce, "To kun ji, a yi mata yanzun da wuri kar a daɗe." Kai Amir, ka je ko wanke-wanke ne ka taya su. Dariya Amir tare da cewa, "Yaya, har da ni ina namiji? Ka san ni ban iya shiga kicin ba. Bayan haka ma Minat ta gama raina ni a gidan nan, zagina take yi." Minat ta ce, "Wallahi sharri yake mun, ni ko hararsa ban taɓa yi ba fa." Maisha ta ce, "Don Allah mu je mu yi sauri, zan yi baƙo ni anjima." Minat ta kalli Ayan. Minat ta kalli Ayan. Ya ka san baƙon nata? Ayan ya ce, "Please ku je mana, kun dame ta da surutu. Kanta zai fara ciwo." Ina jin su sai dai na yi musu alama da hannu kamar wata sarauniya. Wai ni ga mai miji ana so. Na ce, "Ku je please," da ƙyar na furta hakan cike da yanga. Kicin suka wuce har Amir ɗin. Shi abin ma dariya yake ba shi na Ayan. To yau me Mufi ta ba shi ne haka? Maisha sarkin kiɗa, Bluetooth speaker ta ɗauko ta ajiye a kicin, tare da haɗawa da wayarta ta fara sa musu kiɗa. Sun cika kicin ɗin da kiɗa, Amir da Maisha sai bin waƙoƙin suke yi. Dama su ne sarakan waƙa. Maisha ita a wajen rawa ba kunyar uban kowa take yi ba. Rawar da take yi cashewa suna aiki. Amir kuwa babban yaro ne, sai dai ya yi alama da hannu. Minat kallo take kawai tana dariya, suna girkin suna cinyewa. Duk dambun naman sun cinye rabi, dama kaɗan suka yi. Farfesun kifin ma haka. Amir yana ma Minat magana a daina cinyewa ba ta ji. Sai da ya yi maganar ya ɗauki spoon daga cikin farfesun. Ya ɗau zafi. Ya ɗau zafi, sai da ya ɗan tsaya yanda ba zai ƙona ta ba amma za ta ji zafi, ya ɗaura mata a bayan hannu. A zabure Minat ta jiyo tana yarfe hannu, nan take ta koma gefen sink bowl ɗauke da ruwan da suka wanke kifi da nama. Hannayenta biyu ta tsoma ciki ba tare da Amir ya sani ba. Sai jin tafin hannayen Minat biyu a fuskarsa. Gefen sajensa tana ta shafa masa kamar mai shafa mai. Ƙarni ya ji, da sauri ya ja baya yana ɗauke numfashinsa, ga Amir da tsantsami ba ya son ƙarni ko kaɗan. Yanzun zai fara amai. Minat ba ta sani ba har sumarsa ta bi ta shafa masa. Da ƙarfi yana zillewa, zuciyarsa har ta fara tashi. Da sauri ta ga hankalinsa ya tashi, ya fito da sauri tare da wuce mu a dining. Ya faɗa bedroom. Tunaninmu da Minat suka yi faɗa, Ayan ya ce Minat ce ta ɓata masa. Shi kuma ga fushi. Wallahi aure zan ɗaura musu. Dariya na ce, "Hmm, ai Amir ke tsokanar ta." Amir yana ciki sai wanka yake sheƙawa kamar zai cire fuskarsa. Ya daɗe yana abu ɗaya, ya fito zuciyarsa na tashi, still haka ya shafa lotion. Ya yi sabon shiri. Kayan da ya cire a leda ya zuba su tare da fitowa ya wuce mu. Ya jefa su a dustbin na compound.
Ya ƙara dawowa bedroom da sauri sai kakarin amansa muka jiyo. Ka ji, kamar Amir amai yake yi, Ayan ya ce, wani abu ya gani na ƙyanƙyami ko ƙarnin kifi ya ji, haka yake yi. Amma ka san haka ka ce ya taya su? Na manta ne sai yanzu na tuna, amma tambayi Minat ko dama ba shi da lafiya ne. A hankali na miƙe da ƙyar nake tafiya har kicin na ce, Minat, me ya sami Amir? Ba komai, spoon mai zafi ya ɗora min a hannu shi ne na shafa masa ruwan kifi a fuska. Maisha ta ce wallahi har sumarsa ta shafa masa. Fuska na ɓata, ba ki da kunya, dalla jibe ki ta tsito kawai. Sai ki je ki yi jinyarsa, ga shi can yana ta sheƙa amai a toilet. Ayan ya ce ba ya son ƙarnin kifi ɗanye, ba ki kyauta ba. Ƙirji Mina ta dafe tare da cewa wallahi ban sani ba sister, Allah sarki. To me zan yi in na je ma? Harara na watsa mata, ki wanke toilet ki gyara ko'ina. Lokacin Ayan ya shige wajen Amir da ke toilet yana ta faman amai. Doctor ya kira tare da sanar masa, nan take doctor ya ce ga maganin nan ya bayar a kawo. Ga maganin nan ya bayar a kawo. 15 minutes wani nurse ya zo a mota har gidan da ke Ayan duk ya san su. Suka gaisa, ya ba da magani a leda tare da yadda za a sha su ya tafi. Ni kuwa uwar son abin duniya har dustbin na je na zaƙulo kayan Amir da ya jefar. Na ce wannan ai fariya ce, na ba wa mai wanki na ce ya wanke su ya goge. Idan ma Amir baya so sai na kai wa Shehu mai kanti na tsohuwar unguwarmu wanda muke buga masa waya ya kai wa Amma. Minat za ta shiga bedroom ɗin Ayan ya ce ai sai kin yi wanka sosai za ki shiga. Saboda kina zuwa kusa da shi ya ji wani ƙarnin amai zai ƙara yi. Cike da tausayi Minat ta wuce ɗakinsu, a ranta ta ce shi ya sa suna fara taɓa kifi. Ya ja baya ya koma ƙarshen kicin ya zauna a can. Amma kuma yana cin kifi kaɗan-kaɗan kawai, ɗanyen ne bai son ƙarninsa kuma. Maisha ce ta ƙarasa komai tare da shirya dining, ta gyara kicin da komai. Ta wuce bedroom. Lokacin Minat har ta gama haɗewa cikin lace sky blue. Riga da siket, ta sha kyau ga iya kwalliya. Turare ta yi ta shafawa iri-iri saboda kar ta je yi wa Amir sannu ya ji ƙarni a jikinta ya fara amai. Ta fito, Ayan ya miƙa mata magani, ki tambaye shi mai zai ci ki ba shi. Ina kwance saman cinyar Ayan na ce Minat, kar ki sake wallahi ki masa rashin kunya, kin ji na faɗa miki. Dariya Minat ta yi sannan ta ce to ni ina ruwana da shi. Shiga ɗakin ta yi da mamaki yadda ɗakin yake komai neat kamar na mace. Saman bed ta hango shi ya duƙunƙune cikin bargo yana rawar sanyi. Minat ta ƙarasa gefensa. Da sauri ta ce sannu Amir, ka yi haƙuri, ban san ba ka son ƙarni ba. Duk da ciwon nasa sai da ya ce to ta tsito, in ba shirmenki ba wa yake son ƙarni? Murmushi na, me za ka iya ci yanzu? Ba komai. To tashi ka sha magani, in ji Yaya Ayan. Haka ya ce ai sai dai ki hauro saman bed ki bani, ba zan iya tashi ba. Farko dai ɗan zuba min ruwan tea mai zafi, ki zuba zuma spoon 3, sai ki matsa lemon tsami kaɗan ki kawo. Idan na sha sai na iya shan maganin. Dandanan ta yi yanda ya ce, ta hau tsakiyar bed ɗin sannan ta buɗe blanket, da ƙyar ya fito tare da ɗan zama kaɗan. Ta ɗaura masa cup a baki ya shanye zumarsa tas. Sai ta miƙa masa ruwa da magani kala biyu ya shanye, sannan yana rawar sanyi ya koma ya kwanta, amma ba amai kawai ya saka har da zazzaɓi ba. Mina ta tambaya. Amir wanda ya san shi dama ciwonsa na sha'awa na motsawa sama-sama, to har da shi yau, ya ce ba za ki gane ba Mina, ciwon biyu ne suka haɗu. Da tausayi Mina ta ce sannu, Allah baka lafiya. Amir ya ɗan kalle ta kaɗan ya ga za ta bar ɗaki, nan take ya fara nishi yana wash cikina. Da sauri Mina ta dawo gabansa a gigice ta haura saman bed ɗin tana ciki kuma again, ko maganin ne? Ai Amir fari ya kama yi da ido wai ya sume. Mina ta ruɗe har da kuka. Har da kuka tana don Allah ka tashi kar ka mutu ka ji, tana jijjiga Amir. Ya ƙara lumshe ido, Mina ta ga fa kamar ma ya ɗauki hanyar mutuwa. Ga shi ya wani ƙanƙame cikinsa, daidai mararsa ya dafe wajen ƙamƙam. Minat da ƙyar ta cire hannunsa saman marar, ba riga a jikinsa sai wando tirikwata. Shaƙewa ta ji yana yi yana shiɗewa, kawai sai ta mai da hannunta saman marar tasa tana latsa ta ko'ina ba tare ma da ta san me take ba. Amir daɗi ya gama kashe shi sai nishin da yake da numfashin daɗi. A ransa ya ce Hajja ma na girmi wayonta bare ke za ki kashe ni ban shirya tafiya ba. Ita kuma tunaninta zafin ciwo ne, sai ta ƙara dagewa ta ce kana jin sauƙi? Ya ce da ƙyar, ban ji me kika ce ba. Faɗa min a kunnena.
So yake kawai ta yi masa magana ya ƙara jin sweet. Haka ta ƙara bakinta a kunnen Amir tare da cewa, "Kana jin sauƙi?" Wani sanyin daɗi ya ji nan take kafin ka ce mai Amir ya wani riƙe Minat gamgam yana shiɗewa. Minat ana kukan tausayi wai yana jin jiki. Sai ga Amir har ya warke ras ya samu nutsuwa. Zazzaɓi ya sauka sai gumi ke keto mata. Sai gumi ke keto masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.